Assalamu alaikum masu bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Arewa Package TV. Barkanmu da wannan lokaci. A yau ma mun kawo muku wasu fitattun jaruman Kannywood guda biyu wanda suka taɓa tsayawa takara a siyasar Najeriya wanda ba kowa ya san da hakan ba. Amma kafin nan, ga wanda bai yi mana subscribe ba, to ya danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Hamisu Lamido Iyantama fitaccen jarumi, sannan kuma yana kan gaba cikin jerin tsofaffin jaruman Kannywood wanda mafi yawanci mutane sun fi sanin shi da lakabin Iyantama. Hamisu Iyantama ya daɗe yana ba da gudunmuwa a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa. Sannan kuma shi ma yana cikin manyan daraktoci da ake alfahari da su a koda yaushe saboda nasarori da ci gaba da ya jawo ma masana'antar. Ya yi fina-finai irin su Nagari, Tsintsiya, Kurkuku da sauransu, wanda shine mai mallakin fitaccen kamfanin nan mai suna Iyantama Multimedia Limited. An kai kimanin shekaru kusan 7 rabon da a ga wani sabon fim ya fito daga kamfanin nasa ko kuma a ga fitowarsa a cikin fina-finai, wanda mutane da dama ba su san dalilin hakan ba. Amma wasu suna ganin cewa matsala da ya samu da gwamnatin jihar Kano a lokacin Malam Ibrahim Shekarau, wanda har hakan ya sa aka kama shi, shine dalilin da ya sa ya ja baya ga harkar na ɗan wani lokaci. Amma a shekara ta 2018 jarumin ya dawo cikin masana'antar inda ya ci gaba da harkokinsa kamar yadda ya saba. Hamisu Iyantama yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka tsunduma cikin harkar siyasa, inda ya fito takara a matsayin gwamnan jihar Kano a shekara ta 2007. Sannan kuma ya fito takarar mataimakin shugaban ƙasa a shekara ta 2019. Jarumin ya samu goyon baya sosai a wajen jama'a, musamman ma abokan sana'ar shi. Sai dai hakan bai sa ya samu nasarar lashe zaɓen ba. Jarumi Lawal Ahmad fitaccen ɗan wasan fina-finan Hausa wanda shi ma an daɗe ana gogawa da shi cikin masana'antar Kannywood tun a zamanin baya har izuwa yanzu. Lawal Ahmad ya daɗe a cikin masana'antar ta Kannywood amma bai samu ɗaukaka ba kamar yadda ya samu a sabon shirinsa mai dogon zango na Izzar So, wanda jarumi shi ne yake shirya wannan shiri. A yanzu haka wannan shiri yana ɗaya daga cikin fitattun shirye-shirye masu dogon zango da suka daɗe da shiga cikin zukatan mutane, wanda a yanzu haka mutane da dama suke kiran jarumin da Umar Hashim. Ganin yadda yake ba da gaskiya da kuma nuna halayen kirki a cikin shirin. Jarumi Lawal Ahmad shi ma yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka taɓa tsayawa takara a siyasar Najeriya. Jarumin ya tsaya wannan takara ne a shekara ta 2019 inda ya fito a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bakori da Ɗanja. Lawal Ahmad ya samu goyon baya 100% a wajen masoyan shi da kuma jama'ar mazaɓar tashi, kasancewar shi ma mutumin Bakori ne. A lokacin da jarumin ya tsaya wannan takara, mutane da dama musamman masoyan shi da suka yi matuƙar nuna goyon bayan su akan wannan ƙuduri da ya ɗauko, sun ta wallafa hotuna da fastocin shi a kafafen sada zumunta irin su Facebook da Instagram domin nuna goyon bayan su a gare shi. Amma daga bisani sai jarumi Lawal Ahmad ya janye batun neman wannan kujera da yake yi ta ɗan majalisa saboda wasu 'yan dalilai, ya kuma ci gaba da harkokinsa na fina-finai kamar yadda ya saba. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.